Idan mutum ya zo ba yadda za ka yi da shi. Ba na taɓa manta akwai matar da Allah ya ƙara mata lafiya, muna tattauna da ita ta hirar awa ɗaya, sai ne mata wata tambaya, ta yi shiru, sai ta ƙi ta ban amsa. Can sai ta kautar da hankalina, can sai na sake dawo da ita kan wannan tambayar. Wallahi kawai sai jin saukan mare ne fas a fuskata, ka gane? Tana yi kuma sai ta fashe da dariya, tunda ba kai tsaye muke yi ba, recording ne, ba wai ta mare ni ba ne ba, a'a, ita abin da wai tambayar da ne mata ne na fusata ta, ta yi abin amma cikin wasa da dariya. Wata 'yar siyasa ce babba a nan jihar Kano, ta ma riƙe manyan mukamai, Allah ya ƙara mata lafiya. Tana nan har yanzu tana siyasar, wataƙila yanzu in ta ji ni ta san ita ce ta yi wannan abin. To da farko dai sunana Adam Suleiman Muhammad, an haife ni 'yan shekaru kimanin 20 da wani abu, 30 da wani abu da suka gabata a unguwar Sharaɗa. Na tashi na yi fara karatuna na primary school, akwai wata makaranta da ake kiranta Salanta Special Primary School. Bacin na gama, na halarci Government Secondary School Sharaɗa da take nan ita unguwar Sharaɗan. Na kammala ta a shekara ta 2006 da biyar da shida. Daga nan na fara karatu, na yi free diploma kenan, pre-ND a Kano State Polytechnic, wato School of Management Studies da ke nan Kano, inda na je nake karantar harkokin kasuwanci da gudanarwa, wato Business Administration and Management. Ne shekara ɗaya ina wannan karatun a shekara ta 2008, sannan na samu damar fara shiga a matakin aji na farko na diploma a dai wannan karatu, wannan sashi na harkokin kasuwanci da gudanarwa, wato Business Administration and Management. Na kammala a shekara ta 2013. Bacin na gama, na je na yi wani course na Mass Com da ke wata makaranta da ake kiranta School Basic for Mass Communication. To daga nan a shekara ta 2012, ko da yake a lokacin ina karatu a Poly, kuma still saboda ina sha'awar aikin jarida sai na tafi ita waccan makaranta, na je na yi certificate. To dandanan sai na sauri a lokacin na kammala wancan karatun da na yi na ita harkar aikin jarida, na gama shi, sannan na zo na ƙarasa shi, tunda haɗa biyu na yi da can ɗin da kuma Kano Poly. Na kammala ita can a shekara ta 2011, ita kuma Kano Poly daga bisani na kammala ta a 2012 zuwa 2013. A lokacin aka turo mu a gidan Rediyon Freedom, irin sanin makamar aiki a wannan lokacin a shekara ta 2011. Mun zo bacin mun kammala da ni da abokanan karatuna, akwai Tijjani Adamu, akwai Aisha Ahmad Ismail, ta fara aiki a nan, da wacce ta koma Express yanzu kuma take a Premier, da kuma Shamsu Da'u wanda wakilinmu ne yanzu a gidan Mai Martaba Sarkin Kano. A lokacin kuma muka zo sai muka lokaci ɗaya muka fara aiki da su Yusuf Ali Abdallah a dukkaninmu. Da muka gama sai aka riƙe aka ce mu ci gaba da zuwa saboda ƙwazon da muka nuna. To a daidai wannan lokacin ana haka sai Allah ya sa aka fara shirye-shiryen buɗe tashar Dala FM, ƙanwar Freedom kenan. To ina daga cikin ma'aikatan da a wannan lokaci aka fara ɗiba aka ce su fara gudanar da shirye-shirye a lokacin a ita tashar Dala. Bana mantawa da ni da Hamisu Musa Sidi da Kamilu Saminu zuwa ciki, mu muke ɗan kula da abubuwan da ya shafa abubuwa na addini a wannan lokaci. To kuma muna cikin wannan ƙoƙarin ne sai Allah ya sa A zamanin lokacin da aka buɗe ta, an ba wa wannan Muhammad Suleimanu Gama, shine shugaban tashar, da Joe yake a matsayin mai taimaka masa, wato mataimakin shi station manager. Kana daga bisani kuma bacin shi Muhammad Suleiman Gama ya bar aiki, shi Joe ya ci gaba da mai kula da taimakon Halima Umar Sani, ita ma tsohon ma'aikaciya ce a Freedom. Bacin ta tafi, ana haka aka kawo Malam Nuhu Tahir Kulkwafi. To a wannan lokacin ne ana daidaita komai, ana so lokacin Dala ta tsaya da ƙafarta ta fara gabatar da shirye-shirye. Duk da mu dama aro aka ɗauke mu, muna Freedom kuma muna Dala. Sai aka ce na sake baro nan tashar Dala na dawo Freedom Radio a ɓangaren labarai. To na dawo ɓangaren labarai ina aiki, sai aka maida ni a ɓangaren Inda Ranka. Nake a lokacin a ɓangaren Inda Ranka da ni da shi jagoran Nasiru Salisu Zango da Jamila Suleiman Gezawa da Yusuf Bala Abdallah da Muzammil Ibrahim Yakasai da Tijjani Adamu. A lokacin haka muke aiki. To tafiya ta tafiya, an ɗan samu canje-canje, wasu suka matsa can, wasu suka yi gaba. Sai aka canji da ni da Abubakar Muhammad General a lokacin. Shi aka tura shi can gidan gwamnati, ni kuma aka ce na maye gurbinsa a ɓangaren siyasa na Kowanne Gauta. A lokacin da ni da Garzali Yakubu muke aiki da Ibrahim Ishaq ɗan Rano da Salisu Baffayo. A lokacin haka muke aiki mu mu huɗu. To wannan kusan shine ina ga takaitaccen tarihi na da yadda kuma aka yi na samu kaina a gidan rediyon Freedom. Sannan kuma gashi har yanzu dai ina gidan Freedom ina gabatar da aiki. To da akwai bambanci tsakanin ɓangaren labarai da ɓangaren siyasa, duk da duk abu ɗaya ne, duk sashi ɗaya ne. Ɓangaren siyasa yana ƙarƙashin sashen labarai da al'amuran yau da kullum. Kaga Inda Ranka ma shi ma yana sashen labarai da al'amuran yau da kullum. To da abu ɗaya ne. Kawai bambancin shi yawanci Inda Ranka da kuma ɓangaren labarai, shi za ka fita ne ka je ka nemo labarai a guraren da suke. Za ka tashi wani lokacin ka zo da tunaninka da safe, da sassafe akwai abin da ake yi na tattauna me aka yi jiya, me kuma yau za a yi da sassafe, da shi wanda yake lokacin ranar shine edita mai tace labarai da kuma sauran duk abokanan aiki. Za a zo a zauna a biyo layi a ce to jiya me muka yi na daidai, me muka yi na kuskure, sannan kuma me za mu yi yau. To shi kuma ɓangaren siyasa yawanci abu biyu ne zuwa uku. Su 'yan siyasar su suke za su zo su kawo kansu, na zo zan yi magana akan abu kaza. Za ku yi interview da mutum. Wani lokacin idan ka kalli yanayin mutum ya zo maka ma, akwai wanda zai zo maka da huci da faɗa zai shigo maka. Saboda a matsayinka na wanda ya karatu kake da ilimin abun, ka san meye abin da yayi in yayi yake daidai, ka san abin da wanda yake in yayi kuskure ne. Za ka gyara masa ka ce wane ni kuwa ina ganin maimakon ka ce kaza, me zai hana ka mai da hankali akan abu kaza? Wani ya yadda da kai, wani kuma akasin haka. Sannan akwai wanda kuma misali na shi ma bambancin ne. Misali za a yi taron siyasa, za a zo za ka tafi inda ake taron, za ka je ka ɗauko domin ka zo ka sa. Kaga na biyu kenan. Abu na uku kuma za a iya yin baƙo, misali ya zo zai magana ta minti 30 ko awa ɗaya, za ka ɗauki, za ku zauna kai za ka yi wannan tattaunawar da shi. To duka waɗannan su ne bambance-bambancen. Can gaskiya majority shi fita za ka yi neman labarin ko a sanar da kai. Nan kuma yawanci gaskiya su suke kawo kansu, ɓangaren siyasa kenan. A'a, kai tsaye ba za mu ce mu muke faɗa mutum abin da zai ce ba, sai dai wani lokacin za mu taimake ka mu gyara maka abin da kake so ka ci. Wani lokacin kuma mutum in yayi dagiya zai ce maka shi ba haka yake buƙata ba, kawai yanda ya zo da abinsa shi ka ƙyale shi. To muna kallon abubuwan kala-kala, tunda alhamdulillah gidan rediyon Freedom shirinmu na Kowanne Gauta Da kuma ita kanta ɗaya ƙanwar tashar tamu Dala, mukan ƙoƙari an musuluntar da, misali zan ce an musuluntar da siyasa yadda ake gudanar da ita a nan jihar Kano. Sakamakon da za ka ga kawai an zo ana maganar abin da ya shafi shafsiya ta mutum. Misali ka bar abin da yake issues kana taɓa personal abin mutum. Ɗan majalisar mu ya sai ka ce misali matarsa ko kaza, ko kuma a'a ya je akwai ƙaninsa kaza ko irin wannan. Wanda wannan ai ba siyasa ba ce ba. A'a, siyasa zo ɗan majalisar mu mun zaɓe shi, ya yi mana alƙawari lokacin yaƙin neman zaɓe, ya ce zai gina mana makaranta, ya ce zai mana titi, bai mana ba, me isa ba kai mana ba? Wannan shine abin da yawanci muke ce musu ku tsaya ku kalli menene abin aikin da aka zaɓe shi. To ba canja musu muke ba. Akwai irin wannan, bana taɓa manta, akwai mutanen da ta dalilin irin wannan gyaran da muke musu akwai waɗanda sun tsitsinci kansu a gidajen gyaran hali. Akwai waɗanda wannan ta sa suka dinga gudun hijira, ana ta ƙoƙarin kama su. Na farko akwai wanda duk lokacin da ya zo ya yi rikodin yana yawan kalmar ambatar abin a shafsiyar mutum kai tsaye mun magana. To idan suka yi wani lokacin in muka shiga studio, mu a matsayin mu na wanda muka san abin, mukan cire musu, sai su kira mu. Wani lokacin zaka ga wani mutum wani ɗin ya kira ka yana nema ya ci zarafin ka ma, dan me isa na faɗa ba ka yanke ma, dan me isa kaza kaza. In muka yi ƙoƙari za mu fahimtar da kai. Idan ka yi mai fahimtar ne fa ni'ima, idan baka mai fahimtar ba ne haka za mu yi ta yi. To ana haka wata rana sai aka ɗan samu saɓani, muka yi mantuwa aka bari wannan, sai da ya janyo masa a wannan ɗan siyasar, ba zan kama sunansa ba, sai da ya zama na gidan yari. Akwai wanda shi ma faɗar alƙaluma zai faɗa na wani abu da aka yi, sai ya kuskure, wanda mun yi ƙoƙarin mu gyara ma mu ce a wannan fa abin adadin kuɗin da ka faɗa ba fa haka ba ne ba, ya ce shi haka ne lissafinsa. To shi ma wannan sai da ta sa ya tsinci kansa a gidan gyaran hali. To duk irin waɗannan mu ba mu gaskiya muke ce musu ga abin da za su ce ba, su sukan zo da abinsu ƙarƙari. In mun ga abin zai tafi wani layi na daban, a matsayinmu na wanda aikinmu ne, mukan ƙoƙari mu saita ka a layi. Wasu su ɗauka, wasu kuma akan haka za ka gama kwata-kwata sai su ce su ba sa son su yi mu'amala da kai, saboda sun fi gwammace duk abin da suka ɗauko kawai ka zo su yaɓa kai kuma ka saka musu. Wanda ba wannan ba shine lamari na rayuwa ba, wannan ba shine siyasa ba. Tunda wanda zaka zo ka soka baban wani ne, ɗan wani ne, sirikin wani ne. To dole sai ka dinga kallon waɗannan abubuwa. Idan mutum ya zo ba yadda za ka yi da shi ba. Na taɓa manta akwai matar da Allah ya ƙara mata lafiya, muna tattauna da ita ta hirar awa ɗaya, sai na mata wata tambaya. Na mata wata tambaya ta yi shiru, sai ta ƙi ta ban amsa. Can sai ta kautar da hankalina. Can sai na sake dawo da ita kan wannan tambayar. Wallahi kawai sai jin saukan mare ne fas a fuskata. Ka gane? Tana yi kuma sai ta fashe da dariya. Tunda ba kai tsaye muke yi ba, recording ne, ba wai ta mare ni ba ne ba, a'a, ita abin da wai tambayar da ne mata ne na fusata ta ta yi abin amma cikin wasa da dariya. Wata 'yar siyasa ce babba a nan jihar Kano, ta ma riƙe manyan mukamai, Allah ya ƙara mata lafiya. Tana nan har yanzu tana siyasar, wataƙila yanzu in ta ji ni ta san ita ce ta yi wannan abin. A ya zan ji a yanayin aikina ne. Ba na taɓa mantawa akwai siraɗuɗɗuka ko kuma haɗarurruka kala-kala da mun shiga ta sanadiyar aikin nan. Ka san har shi kullum kowanne irin abu yana tattare da ƙalubalensa dama. Ba na taɓa mantawa ina ɓangaren Inda Ranka, akwai lokacin da har sai da aka yi ƙoƙari jami'an tsaro su kama ni ba don komai ba kawai akan rahoto. Sannan na taɓa zuwa na yi labarin da aka zo aka rufe ni da duka. Sannan na shiga gurin da aka kewaye ni da makamai duka a ɓangaren Inda Ranka. To duk dama kowanne aiki yana tare da irin waɗannan abubuwa. Ba wani abu da zan ji, kawai na san akan aikina ne. Idan da ba aiki nake ba, kai ba za ma mu haɗu da kai har kai man wannan abun ba. To alhamdulillah, nasarori kala-kala.
An samu, ana kan samu, kuma ana fata a ta ci gaba da samu. Ta sanadiyar Inda Ranka bana taɓa mantawa. Na yi rahoto ina Inda Ranka akan wani matsala a wani gari. Ta sanadiyar wannan labarin aka gina musu makaranta, aka kai musu ruwa, aka je aka haƙa musu tuƙa-tuƙa ta sanadiyar Inda Ranka. Na taɓa zuwa na yi rahoto akan matsalar asibiti, ta sanadiyar wannan rahoton aka je aka siyo sababbin gado na kwantar da marasa lafiya, sababbi kala-kala aka sa a wannan asibitin. Ta sanadiyar Inda Ranka na taɓa yin rahoton da wannan ya janyo matsala ce ita ma ta wutar lantarki da ta shafi wasu mutane shekara da shekaru, ta dalilin Inda Ranka da wannan ne wannan labarin an samu. To duka irin waɗannan har yanzu bana taɓa mantawa mutanen da wani za ka ga ₦1,000 da zai sai magani ba shi da ita, amma ta sanadiyar ɓangaren Inda Ranka in suka zo aka yi magana wani lokacin, ‘yan uwa abokanan aiki Allah ya saka musu da alkhairi, masu kallon mu da sauraron su, yau zan faɗi wannan abin. Da yawa wani in ya ji an faɗa a rediyo an ce wane yana neman taimakon kaza, to wataƙila zan ce ko mun yi ƙarfinmu a lokacin ya ɗan ƙare ne ko kuma babu dama, amma da yawa mafi yawan marasa lafiya wasu da suke zuwa kawai idan aka zo da takardar za a karɓa ne a kewaya gurin 'yan uwa a ce da Allah a taimaka, wannan yana da fama da larura, a bayar a je in magani ne, in wani abun ne a je. Sai ta ƙure shine za ka ji wani lokacin an sanar a rediyo a ce akwai mai larura kaza. To duka irin waɗannan abubuwa abu ne na nasara da jin daɗi, za ka ga wani abun ya faru ta dalilin ka, ta dalilin abu kaza da kai. To, babban burina a harkar aikin jarida shine na ga na ci gaba da yin abubuwan da zan taimaki al'ummata ta kowanne ɓangare a cikin shi wannan aikin, saboda aiki ne Allah ne kaɗai ya san irin ladan da kake samu. Babu wani mahaluki da zai iya ƙayyade maka irin abin da za ka yi, saboda hanya ce da kake ilmantar da al'umma, wanda ilmantarwar da kake ba wai na mutum ɗaya, mutum 10, 20 ba, miliyoyin mutane lokacin da kake yi. To babban burina mu ci gaba da gudanar da aikin nan a cikin kwanciyar hankali da lumana, kuma Allah ya sanya mana ya ta ƙara mana fikira da basira akan aikin, mu ci gaba da abubuwan da muke ne burina, al'umma kuma sai ta fa'idantuwa ta dalilin abubuwan da muke.